Allah ka ƙara karewa. Rabo na gode, Allah ba zan butulcewa. Rabo na gode, Allah ba zan ƙi bautawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwa, barkanmu da safiya. Da fatan mun waye gari lafiya. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan nasara a rayuwa. A yanzu yau za mu kawo mana bidiyo na yadda ake yin KYC na Bitcoin Legends, wanda ake yin sa free ba tare da ka biya dala 6n nan ba da suka saka. Da sun saka cewar sai kowa ya biya dala 6 kannan zai yi KYC na Bitcoin Legend. Yanzu za mu ga yadda ake yin free ɗin. Gashi nan in muka taɓa shi ya tafi ya buɗe. Alhamdulillah, gashi bayan ya buɗe za ka zo nan gurin, gashi inda aka saka maka me go settlement, ka sa KYC free, to sai ka taɓa gurin. Idan ka taɓa shi za ga ya ɗan yi scrolling, ka ga ya buɗe. Idan ya baka haka za ka ga misali gashi nan gurin yana magana akan cewar KYC. Ok, bari na saka wannan kibiyar. Gashi nan gurin da na zagaye yanzu ina maka magana akan cewar gaba ta farko za ka biya dala 6 wanda ta yi daidai da Tron 100. Sai kuma gaba ta biyu za ka kalli bidiyo guda takwas wanda suka yi a baka reward, sai ka samu damar yin wannan KYC ɗin free. Gashi nan gurin abin da za ka yi na farko, okay. Abin da za ka yi na farko shine sai ka je kan application kai updating ɗin application ɗinka. Idan ka je kai updating ɗin application ɗinka, to sai ka dawo, sai ka zo idan ya buɗe maka sai ka dawo nan gurin, ga wannan kibiya da zan saka. Kun ga nan gurin da aka saka maka ne, ga da aka saka reward ko, sai ka taɓa wannan gurin da aka sa reward, sai ka shigo haka. Idan ka shigo kan wannan gurin da aka sa reward, akwai waɗannan videos ɗin. Kaga ka tabbatar da cewar naka yana kan setting nan ɗin nan, wannan tsarin spin rota, okay, roulette ɗin nan. To shi zai baka dama idan ka zo za ka kalli wannan bidiyon, za ga an za ka kalle su an sama complete. Ka gani nan ma ka gama complete, nan ma ka gama complete. To duk bidiyo ɗaya za su baka wannan two, yake wannan seven, wannan fee ɗin. To abin da yake shine a nan gurin idan kana so ka ga nan ka gama kenan, to sai ka zo nan. In kana so ka tafi ka je ka KYC ɗin, sai ka taɓa nan gurin da aka saka wannan reward ɗin. Okay, inda aka sa wannan reward ɗin. Yau ga misali, subhanallah. Okay, yana zuwa. Yauwa, sai ka taɓa nan gurin da na saka maka wannan alamar inda aka saka wannan a nan gurin my reward ɗin nan. Ka taɓa gurin kawai za ka ga gurin ya dawo. In ka taɓa shi haka, kaga shine zai baka cewar gashi a nan gurin. Okay, nan gurin wannan kibiyar, ko in ce bara in saka goge ta in saka wannan. Ka ga nan gurin an saka maka me an samu good. Ga abin da suke buƙata ka samu ka yi collect 700p and certify KYC for free lastly if you complete. Okay, wannan shi ban da shi kawai wannan abin ake so ka cike waɗannan gurbin guda 700 ɗin nan. To gashi ka gani shine rota na farko, ga nan na zagaye shi a nan gurin. To gashi sun saka mun good ga nan. To idan ka gama kallon waɗannan 'yan videos ɗin, za su baka dama sai ka zo ka danna nan gurin da aka sa ma KYC certification ɗin nan. KYC certification sai ka danna shi. To tun na riga na gama, bara mu shiga yadda ake KYC ɗin. Gashi nan na taɓa KYC certification ɗin, na taɓa nan gurin, nan gurin na taɓa yanzu. Zan jira kaɗan, in ba ku gani ba ga inda na taɓa nan gurin. Zan jira yanzu zai buɗe. Yauwa, idan ka taɓa gurin zai kawo ka nan gurin. Idan ya kawo ka sai ga gurin da aka saka maka me, ga inda aka sa start KYC, sai ka taɓa shi. Ok, ka yauwa gashi nan. Ya zo sai ka yi selecting. Yauwa, gashi ya zo zai kawo maka Najeriya. Gashi za ka yi selecting document inda za ka yi amfani da to amma kafin nan kar a manta nan gurin sai ka kula ya ba tashi da kan Korea ya dawo kan English nan gurin. Sai in taɓa shi haka, in ya koma kan English, kun ga ya dawo kan English normal. Ya dawo kan English sai ka zo.
Yauwa, sai ka zo sai ka taɓa nan ɗin, sai ka taɓa country ɗin naka, sai ka yi selecting ɗin wani ID card ne. Gashi nan akwai driver license, akwai government ID, akwai passport. Shi wannan government ID ɗin shi ne haɗa da voters card da national ID card, amma ka sa national ID card shine. Sai ka yi selecting ɗin, gashi nan government ID. To yanzu ka ga abin da suke buƙata, za ka ɗauki hoton shi ID card ɗin, za ka ɗauki hoton ID card ɗin. To wannan shi ma again sai dole na masa permission na, sai na buɗe kyamara ta na bashi allow ɗin saka nan zai ɗauka. So yanzu bari na shiga, zan shiga, zan taɓa nan gurin sai na buɗe kyamarar.
Yauwa, bayan ya zo nan zai baka nan, sai ka taɓa kan nan ɗin da aka saka upload nan, kawai kana taɓa yi zai baka dama ka ɗauko hoton sa. Yauwa, bayan na farko ka ɗauki gabansa, sai kuma ka juyo bayan ID card ɗin shi ma sai ka ɗauke shi idan directly za ka yi ta haka ɗin. Gashi nan in ka saita haka ko sai ka danna garin ɗaukar kyamarar, gashi nan shi ma zai uploading. Gashi nan. Gashi nan suna tantancewa, suna tantancewa, suna tantance ID card ɗin su nan suna processing ne. To yanzu kuma sai ka zo sai ka saka information kuma wanda yake ƙunshe da wannan ɗin. Gashi nan suna sai ka saita. Ya kuma ya zama na cewar ba ka sa face mask ka rufe bakinka ba. Sai ka danna OK, sai ka ɗauki selfie ɗin kanka.
Ga su nan suna scanning. Idan ya yi shi kenan, bai ba kuma za su ce ka sake. Yauwa, to gashi nan. Ga KYC is approved. Kaga abu ne mai sauƙi har an yi approval kai tsaye. Kaga daga yi an riga an gama. So wannan haka tsarin sa yake. Kowa zai iya yi. Ina kuwa fatan alkhairi da fatan nasara a rayuwa. Allah kuma ya mana jagora. Kar a manta da yi mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa akan YouTube channel ɗinmu mai albarka. Ina muku fatan alkhairi da fatan nasara.